In ba kuma ce ba, kwanakin baya kaɗan mun yi maku bayanin cewa Allah da ya tashi halakar da mutanen Annabi Ludu, ya aiko wasu mala'iku, daga cikinsu akwai Jibrilu, su zo wajen Annabi Ludu don su halakar da mutanen garinsa da ba su yi imani ba kuma suna aikin alfasha, shine liwaɗi. Da suka zo sai suka yi aje zango wajen Sayyidina Ibrahim, Annabi Ibrahim. To shine ainihin da suka je can wajen Annabi Ludu, su Jibrilu, sai waɗannan kafirai suka ji labari cewa ai Annabi Ludu ya yi wasu baƙin matasa masu kyawu waɗanda yake waɗannan gaskiya bai kamata ba a bar su su sha, don haka mu je wajensu. Sai suka shirya tawaga ta maciyata suka tafi, wai su za su yi fasikanci da baƙin Annabi Ludu. Shikenan da suka taho, sai Annabi Ludu bai ji daɗi bai ga mala'iku suka, mala'ika Jibril ya lura da Annabi Ludu bai ji daɗi ba, ya ga baƙi masu girma kuma sun zo wajen shi, shi annabin Allah, kuma waɗannan lalatattun mutane za su zo suna cewa suna son su yi fasikanci da su. Sai da Annabi Ludu ya tada hankalinsa, sai mala'ika Jibril ya ce, ƙyale su, ba su iya zuwa, ba su iya komi, mu manzanni ne na Ubangijinka, ba mutane ba ne, mala'iku ne, ka bari ka gani. Shikenan mala'ika Jibril ya ƙyale su. Ɗaya daga cikinsu da ya fara shigowa, duk wanda ya shigo, mala'ika Jibril sai kama mutumin ya shahe shi da fiffiken shi, bige shi da fiffiken shi, ya mare. Da ya mare shi da fiffiken shi, fuskar shi nan inda kake ganin idanu da hanci da baki sai ta koma kamar yadda kiya take. Da an shahe shi sai a tulla shi can, wasu ban sani ba, ana ta ruguguwa ana shigowa. Da ya kama, duk wanda aka kama aka shafa, sai huskar shi ta koma kamar ƙeya. Shikenan mana ai sai da suka ga yan uwansu ga su can suna tahiya, kai ya zama kamar balo, babu inda huda take, ta kunne ko ta hanci ko ta baki. Ai sauran sai suka ce, kai ar wannan musiba ce, aka baro wurin. To kaji, to shine Allah ta'ala ya ce, wala qad rawaduhu an dhayfihi. Su mutanen Annabi Ludu sun nemi su yi fasikanci ga baƙin Annabi Ludu, ai an yukhalli bainahum wa bainal qawm allazina ataw fi suratul adyab. Mutanen Ludu sai suka ce, kai, mu abin da muke so da kai, baƙin nan da kai ka ba mu wuri, ka san mu aikin mu, ka bari mu je mu gabatar da aikin mu. Bawan Allah Annabi Ludu shi kuma hankali ya tashi, ai li yakhbisu bihim, dan su yi aikin fasikanci da su. Wa kanu mala'ika, su ko bakin nan ba su sani ba, ba mutane ba ne, mala'iku ne. Faɗa masana ayunahum, Allah ta'ala ce sai muka shafe idanunsu, ai amainaha, muka makantar da idanun, waje alnaha bila shakkin, muka sanya idanun babu wata huda, ka baƙin waje, kamar yadda kiya take. Bi an safa'aha Jibril, shine Jibrilu ya mari fuskar tasu bi janahi, da fiffiken shi. Shikenan sai mutum ya koma kamar balo, babu huda, babu hanci, babu baki, idanu ta koma kamar balo. Fazuku azabi wa nuzur. Ya ku mutanen Ludu, to ku ɗanɗani wannan azaba tawa da kuma wannan gargaɗi da na yi maku, ainihin ga amfanin shi nan za ku girba, shine ga azabar da ta cin maku. Saboda ko kijin bari zai ji hu. In aka zo ana ce ma ka bar abu kaza, ka bar abu kaza, ka ki bari, to in ka kai kanka inda goran da ba fafi, to ka dawo ka gane ashe masoyanka masu nuna ma hanya ta gaskiya. Na'am.
ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر.
ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر. عذاب مستقر, azaba madawwami wanda yake miƙaƙƙe, ko da yaushe yana tare da su. Walaƙad sabbahum, yayi masa sammako, bukuratan, tun da saye. Ma'ana Allah ta'ala ya sabkan masu da azaba.